Masha Allah, masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yau ma dai kamar kullum, kamar yadda aka saba a har kullum, mun fito mun kasa kuma mun tsara, muna ta hada-hadar mu. Sai dai Allah mai iko, tun safe ake kwarara ruwa, babu ƙaƙƙabci, babu ƙaƙƙabci, tun safe ake ruwa. A yau 1 ga watan Julai ana ta zabga ruwa, amma hakan bai sa muka daina ko muka fasa wannan project ɗin namu ba na juya ₦20,000 ta koma naira miliyan 5 a cikin wata 12 da izinin Allah. Alhamdulillah, gashi nan muna ta haɗe haɗawa, muna shiga cikin ruwan, muke ta harkokinmu. Kamar yadda kuke gani, mun samu strategy na talla a inda muka soma packaging ɗin gurasanmu a takeaway. Mu yanka kamar yadda kuke gani, gashi nan step guda biyu mun yanyanka ta. Akwai ɓangare na 500 biyar, sannan kuma akwai ɓangare na 300 uku, duk takeaway. Wancan cikakken takeaway shine 500, wannan kuma shine 300 da izinin Allah. Kuna ganin shi, gashi nan gwanin sha'awa, sai ba ka ci kaji yadda al'amarin nan yake. Kullum muna ƙara samun ilimi, kuma kullum muna ƙara samun shawarwari daga gare ku, daga sauran 'yan uwa da kwastomomi gaba ɗaya. A da ba ma masa tumatir yadda ya kamata, amma wasu kwastomomi suka ba da shawara ya kamata ku dinga zuba mana tumatiri yadda ya dace. Wasu kuma suka ba da shawara ya kamata a dinga yi musu mai miya. Wasu suna ba, wasu kuma haka nan ma suke sayanta gayanta, su je su sha ruwan Lipton da shi, ko su je su yi duk abin da suka ga dama da shi a gidajensu. Gashi nan kuna gani, nan mun yi packaging ne na 500 ɗin, ga kuma na 300 nan mun yi packaging. Kuma a gaba za mu shishshirya ta a cikin bucket, plastic bucket wanda yake nuna hoto insha Allah. Nan na tsaya ne nima in dan karya, in ci wannan harka, in ji yadda ta tafi. Gashi nan ina ci, alhamdulillah, abin gwanin sha'awa. Can wani ne yake mun magana. Na ci kuma na ƙoshi insha Allahu ta'ala. Bayan na gama ci, na shishshirya su gaba ɗaya, sannan na fita bi shago shago, kwantena kwantena, lungu lungu, muna tallata wannan product ɗin namu. Muna gaya wa mutane gashi mun soma wannan harka, ga farashin mu 500, 300. Amma abin mamaki, Allah da ikonsa, a ranar farko, wannan rana ta biyu da muka fita, duk da ruwan da ake, mun samu nasara sosai ta inda muka yi ciniki aƙalla ba a kasara ba ya kai na 15,500 a duk da a cikin ruwan ake. Sannan a kuma 2 ga wata, alhamdulillah, nan ne muka sake fita talla, kuma alhamdulillah nan ma mun samu nasarar yin ciniki na 27,400. Alhamdulillah, kun ga ana ci gaba sosai, har neman ta ake, ana ci gaba sosai. So a rana kuma na ƙarshe, in muka haɗa ranar 2 ga wata da ranar 1 ga wata, mun samu ciniki aƙalla na 42,500. Kaga wannan abu ne abin sha'awa kuma abin cin nasara. Alhamdulillah, muna jiran shawarwarinku da addu'o'inku. Kuma ga mai buƙatar oda within Abuja yana iya, kuma ga mai so a raba bayan Allah yana iya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum.